Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin Ola Olukoyede a matsayin sabon shugaban hukumar EFCC a ƙasar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya ta ce ta gano wasu dalilai da ya sa wasu ƙasashen ƙetare ke ƙin aminta da kayan da ake fitarwa daga ƙasar. Mutane 50 aka sace yayin da aka hallaka mutane uku a jihar Zamfara. Shugaban Amurka Joe Biden ya nuna takaici akan harin da aka kai asibitin Gaza wanda ya yi silar mutuwar mutane da dama. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Laraba 3 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun wuni lafiya. Majalisar Dokokin Najeriya ta tantance tare da amincewa da naɗin Ola Olukoyede a matsayin shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC a ƙasar. Naɗin sabon shugaban ya biyo bayan dakatarwar da aka yi wa tsohon shugaban Abdulrashid Bawa, wanda ake tuhumar sa kan wasu zarge-zarge. An tantance Olu Olukoyede wato Olukoyede yau Laraba a zaman majalisar. Sabon shugaban hukumar ta EFCC a cikin jawabinsa na majalisar wato a majalisar ya buga misali da cewar inda za su yi bincike akan shugaban majalisar dattawa. Sai dai shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce kada sabon shugaban ya yi misali da shi wajen bincike. Sai dai ana zargin shugaban majalisar da badakalar kuɗi naira biliyan 108.1. Shugaba Bola Ahmed Tinubu shine ya amince da naɗa Ola Olukoyede a matsayin sabon shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wadda aka fi sani da EFCC. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun kama mutane 298 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Wannan rahoto ya zo ne bayan da hukumar ta tattara alƙaluman mutanen da aka kama cikin watanni 4 na kusa da ƙarshen shekarar da wato 2023 da muke ciki. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Laula Shisu Adam shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar kuma ya raba wa manema labarai a yau Laraba. Ya ce jami'an sun kuɓutar da dabbobi 64 da aka sace kuma suka kwato makamai. Sannan sun kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su duka cikin watanni hudun kusa da ƙarshen shekara. Daga cikin masu laifin da aka zargi akwai wato da ake zargi akwai 'yan fashi da makami da aka kama mutum 25, masu garkuwa mutane 12, waɗanda ake zargi da aikata fyaɗe mutane 25, kisan kai mutane 36, damfara da kuma satar dabbobi. Haka kuma an kuɓutar da motocin hawa da babura 20 da wasu bindigu da aka samu daga waɗanda ake zargi. Rundunar ta kuma buƙaci al'ummar jihar da su gaba da ba su haɗin kai domin ci gaba da samun nasarar daƙile laifuka a faɗin jihar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC ta ce za ta duba yiwuwar ɗage haramcin fitar da wasu kaya daga Najeriya. Babbar darakta a hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ce ta shaida haka yayin wani taron manema labarai da aka yi ranar Talata. Hukumar ta gano cewar wasu ƙasashe na ƙin amincewa da kayan da ake fitarwa daga ƙasar sakamakon rashin cika sharuɗan hukumar da wasu daga cikin masu fitarwar ba sa yi. Sannan akwai wasu da ake fitar da kayan waɗanda ingancin wato ƙayyadewa a kayan da ake fitarwa. Farfesa Mojisola ta ƙara da cewa akwai wasu masu fitar da kayan da ba sa inganta ma'adanar kayan wanda suke fitarwa, kuma hakan na daga cikin dalilan da wasu ƙasashen ba sa aminta da kayan. Hukumar ta ce za ta haɗa kai da Babban Bankin Najeriya CBN da hukumar kula da hada-hadar kuɗi domin ganin yadda za a samar da hanya guda wadda za ta samto ita ce ta fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare. Masu kallo, labarai kuke kallo daga Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook mujallar Matashiya wato Matashiya TV da Instagram, TikTok duka a Matashiya TV ko Twitter @'yanmatashiya. Haka zalika za ku iya wato karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako ta kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku dakace mu.
To barkanmu da dawowa, sannunmu. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar lalata wata mafakar 'yan ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafra wadda aka fi sani da IPOB. Ƙungiyar IPOB dai ta addabi yankin kudu maso gabashin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka, wanda ya ce sun samu nasarar ne bayan umarnin da suka samu a ranar Litinin. Ya ce sun gano makamai da dama a maɓoyar, sannan sun kama mutum guda daga cikin manyan 'yan ƙungiyar. Haka kuma an gano wasu hanyoyi da mutanen ke satar ɗanyen mai. Aƙalla mutane 50 aka yi garkuwa da su yayin da ake zargi an hallaka mutane uku a wani harin 'yan bindiga wanda suka kai ƙauye, wato wani ƙauye a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun shiga ƙauyen ne haye kan babura a safiyar Talata, sannan suka ƙone wasu gidaje. Mai unguwar ƙauyen Abubakar Uba ya shaida cewar sai da aka fara yin garkuwa da dagacin garin, daga bisani aka yi garkuwa da mutane da dama na ƙauyen. Daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su har da mata da ƙananan yara. Ƙauyen Bagegya yanki ne da ke wato da ake haƙar ma'adanai a ciki. Idan ba a manta ba, gwamnatin Zamfara ta haramta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka ya yi Allah wadai da harin bam da aka kai asibitin Gaza. Shugaba Joe Biden ya nuna takaici kan yadda aka samu fashewar da ta hallaka majinyata da wasu mutane tare da jikkata wasu da dama. Ana zargin sojojin Isra'ila da dasa bam a asibitin wanda ya yi silar rasa rayuwar mutanen. Sai dai sojin sun musanta batun tare da cewar wata roka ce da aka harba musu ta kuskure ta fada kan asibitin. Jami'an Falasɗinawa sun ce an kai harin ne ta sama wanda ya hallaka mutane da dama. A ranar Talata ne dai wani abun fashewa ya tashi a asibitin Al-Ahlil Arab. Shugaban Amurka Joe Biden ya ziyarci ƙasar yau Laraba kuma ya sauka a birnin Tel Aviv. Duka-duka labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.